بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حمة الشيخ ادرنا بهذا المعذر والتعرف من تدنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake haɗa mana rana ta Laraba 12 ga watan Ramadana shekara 1443, wanda daidai da 13 ga watan April shekara 2022 miladiya. Muna cikin wannan sura, Suratu Hudin, za mu tashi kan aya na 66. Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma jaa amruna, yayin da al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo bi ilakihim, da halakar da waɗannan mutanen Annabi Salih alaihi salam, najjaina Salihan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai muka tsirar da Annabi Salih alaihi salam wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da Annabi Salih alaihi salam. Waɗannan mutane da suka yi imani tare da shi mutum 4,000 ne. Allah Tabaraka wa ta'ala tsirar da su bi rahmatin minna, da rahama daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Jiya ya tambaye su da Guddaru ya soke wannan taguwa me ya faru? Sai suka ce ai ɗanta ya yi kuka har sau uku. Ya ce to za ku zauna kwana uku, yau dai ranar Laraba ne, gobe Alhamis fiskokinku za su yi yelo, jibi Juma'a fiskokinku za su yi ja, gata Asabar fiskokinku wato za su yi ainihin wato baƙaƙe, sannan ran Ladi sai ya zamanto azaba ta sauko muku. To haka kuma lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faru. Da wannan azaba ta zo, Allah sai ya tsirar da Annabi Salih da wanda suke tare da shi mutum 4,000 nan da suka yi imani da Annabi Salih alaihi salam. Bi rahmatin minna, sun tsira ne daga da Rahman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa najaynahum min al-kizi, Allah tabaraka min kizi yawmin azim. Allah tsirar da su daga kunyata da rana mai girma, ta ranar tashin kiyama. Anzalallahu alaihimul khizya wa ma salima illa man amana bi salih. Allah ya sauko musu da azaba da kunyata waɗannan kafurai, ba wanda ya tsira sai Annabi Salih alaihi salam da kuma wanda suka yi imani tare da shi. Inna rabbaka, ka sani lallai Ubangijinka, huwal qawiyyu, Allah shine mai ƙarfi, azizun shine marinjayi, wato galib wanda yake rinjaye. Saboda haka Allah ya yi nasara, wato ya yi rinjaye a kansu, dama kowane abu yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wa kazal lazina zalamu sayha, waɗannan wanda suka yi zalunci, wato lazina kafaru, saboda inna shirka la zulmun azim, lallai shirka babban zalunci ne. To waɗannan mutane da suka yi zalunci, suka yi shirka, suka tara Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, sai azaba saiha, tsawa ta kama su. Fa asbahu fi diyarihim jathimina, sai suka waye gari a cikin gidajensu suna gurfane, barikina ala rukbi mayyitin, suna gurfane akan gwiwoyinsu, kowannensu ya mutu saboda wannan azaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu. Duk sun waye gari suna gurfane saboda wannan saiha, tsawa da aka musu.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Sai suka zamanto ka allam ya ganau, ka annahum lam yaganau, lam yaqimu fiha, kai kace su ba zauna cikin wannan gari mamma su ba, fi darihim, wato a cikin waɗannan gidajen nasu, ya zamanto kaman ba ta su ba, suka zamanto Allah tabaraka ta'ala ya halaka su gaba ɗaya. Ala inna thamuda kafaru, Allah ce ku ji, ku saurara, lallai Samudawa sun kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sun kafirce wa annabinsu Annabi Salih alaihi salam. Saboda haka ala budan li Thamud, lallai wato nisanta da Allah ta tabbata ga Samudawa, su ne mutanen Annabi Salih alaihi salam. To a nan wannan kissa ta Annabi Salih alaihi salam ita ma ta zo ƙarshe, kamar yadda aka fara Annabi Nuh alaihi salam, wanda mutane suka karyata shi, Allah ya halakar da su. Bayan shi Annabi Hudu alaihi salam, shi ma mutane suka karyata shi, wato Allah ya halakar da su. Bayan Annabi Hudu sai Annabi Salih alaihi salam, shi ma mutane suka karyata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. To bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai zai kawo kissan Annabi Lut alaihi salam, shi ma an halakar da mutanensa. Amma hanyar kawo kissan Annabi Lut sai aka fara da magana Annabi Ibrahim, tunda kafin halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam, sanda waɗannan mala'iku suka bi wurin Annabi Ibrahim alaihi salam har yayi magana da su, sannan suka wuce suka halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam. Na'am.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo kissan Annabi Ibrahim ko kuma wani labari daga cikin labarin Annabi Ibrahim, saboda za a ba da labarin al'ummatai da suka karyata ne Allah halakar da su. To za a shi Annabi Ibrahim sa shi yasa a iya inda mutanen wato yan aika suka zo Annabi Ibrahim za su wuce wurin Annabi Lut alaihi salam. To saboda haka sai aka wannan yankin, sai aka je magana Annabi Lut alaihi salam, wanda shi ma Allah halakar da mutanensa. Saboda haka Allah ya ce walaqad arsalna rusulana ila Ibrahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun aiko manzanninmu zuwa ga Annabi Ibrahim bil bushra, sun zo da sun yi maganganu masu yawa. Abdullahi bin Abbas kamar shi ya ce wato mala'iku ne guda uku, su ne mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il da mala'ika Israfil alaihimussalam. Wasu malaman tafsiri sun ce a mala'iku tara ne, wasu suka ce 12 ne, wasu kuma suka ce a wani wannan ma. Shi Annabi Ibrahim alaihissalam ya rayu shekara 180, sannan bayansa ɗansa wato ya rayu shekara 180, sannan bayansa Yaƙub, Annabi Ishaq da kuma Annabi Ishaq ya rayu shekara 147 alaihi salam, wanda ya zo ɗansa ne, bayansa kuma sai Yaƙub. Wato Allah tabaraka ta'ala ce to mun aika waɗannan manzanni bil bushra da albishir. Ja'a rasulullahi, manzannin Allah sun zo, wato humul mala'ika, su ne mala'iku, a bil bushra ila Ibrahim, sun zo da bishara albishir zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Basharuhu bi Ishaq, sun masa albishir da ɗa da zai samu shine Annabi Ishaq alayhi salam, waladan ɗa. Wa Yaqub, sun masa albishir da Yaqub, walada waladin, ɗan ɗa. Qalu salaman, da suka zo wurin Annabi Ibrahim sai suka masa sallama, sallamna alayka salaman, suka ce mun yi sallama a gare ka sallama. Wa qala salamun, shi ma Annabi Ibrahim ya ce musu salamun, wato ya ce wa alaikumus salam, a alaikumus salam, shi ma Ibrahim ya ce haka. To Annabi Ibrahim alayhi salam kana mukriman liduyuf, mutum annabi ne wanda yake girmama baki, wanda idan aka kawo masa abinci sai kan yi tafiyan da ya kai mil 3 yana neman bako wanda za su ci abinci tare, saboda ikraman liduyuf, saboda girmama bako. Baya iya zama ya ci abinci shi kadai, kowane lokaci yana neman bako ne tare. To shi wannan annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam, da waɗannan manzanni suka zo masa, wanda ya zamanto mai girmama baki, suna zuwa shikenan suka ce masa salamun, shi ma ya ce wa alaikum salam. A walamma dakala dayf wa sallamu alaihi kharaja Ibrahim, yayin da waɗannan baki suka shiga suka yi sallama, Annabi Ibrahim sai ya fita. Fa ma labitha an ja'a bi ijlin hanis, Annabi Ibrahim wato bai zauna ba sai gashi ya kawo ɗan maraƙi Wanda yake mai maiko, kamar yadda ya zo a cikin suratul Zariyati, faja'a faraga ila alihi faja'a bi ijlin samin. Sai ya fita daga wurin iyalansa, ya je ya ɗauko ɗan maraƙi, ya zo da ɗan maraƙi mai tirinya wanda yake da ainihin maiko sosai. Zahaba wa akaza ijlan saminan, ya tafi ya ɗauko ɗan maraƙi wanda yake da ainihin maiko, kamar yadda ya zo a cikin suratul Zariyati. Wa shawwahu, ya soya wannan ɗan maraƙi ɗin. Bayan ya soya shi, wa atahum bihi mashwiyan, sai ya kawo waɗannan baƙin nasa soyayyen nama na ɗan maraƙi, saboda ikraman lidai, bai san, wato bai fahimci waɗannan baƙi wasu irin baƙi ba ne. Saboda haka da ya fahimci cewa mala'iku ne, to ba zai je yanka ɗan maraƙi ya soya ya kawo musu ba. Shikenan ya soyo ɗan maraƙi aka kawo musu nama soyayye aka ajiye musu.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ga waɗannan baƙin nasa, falamma ra'a aydiyahum la tasil ilayhi nakirahum, ga hannayensu baya zuwa wurin abincin, ya ga ba sa ci, shikenan sai kuma lamarinsu ya yi inkarin lamarinsu. Wato fa nazara ila dayf ma tanawalu ta'am, ya kalli waɗannan baƙi ya ga ba sa cin wannan abinci, ai mala'iku ne, mala'iku ba sa cin abinci, lam ya'kulu, ba sa ci. Wanda idza ta mai ya khafu minhu, shi mai masaukin baƙi, duk lokacin da kai baƙi kaga baƙin ka basa cin abincin ka, zaka ji tsoro, saboda idan bako mai khadi'a, mai yaudara ne, idan ka kawo masa abinci ba zai ci ba, inda yana so ya ma wani abu na ha'inci. To Annabi Ibrahim da ya ga basa ci, sai lamarin ya bashi tsoro. Wannan wani irin baƙi ne, a je a soyo muku dan maraƙi sa wanda dan bujimi wanda yake da maiko, a kawo muku a zuba a gaban ku, amma ba ku ci. To lamarin sai ce to wayannan wani irin baki ne, sai inkarin lamarin su. Wato a nakirahum kafa minhum, sai ji tsoro. Fa awjasa minhum khifa, admara fi nafsihi khifatan, sai ya ɓoye a cikin ransa lamarin tsoro, ya zamanto ya jefa tsoro akan lamarin waɗannan baki, yana inkarin lamarin su. A taubi khairin am bi sharrin, yana inkari kai waɗannan kam da alkhairi suka zo ko da sharri? Gashi dai an kawo musu abinci sun ƙi ci, ga nama soyayye ba su ci ba, to wani irin abu suka zo da shi waɗannan baƙi? Qalu la takhaf, sai suka ce Annabi Ibrahim alaihi salam, kada ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lutin, ka sani mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salam, linuhlikahum, don mu halakar da su. Mu mun fito ne, yan aika ne zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salam saboda mu halakar da su. Saboda haka basharuhu, sai suka Annabi Ibrahim annahum sun zo don su halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam. Wa Lut ibn Haran, shi kuma Lut dan uwan Annabi Ibrahim ne Haran, saboda haka dan uwansa ne. To shikenan suka bashi labari, suka masa albishir cewa za su halakar da waɗannan mutanen Annabi Lut alaihi salam. Wa kana tilmizan lahu, shi kuma dama Annabi Lut almajirin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Don farko ma shi ya tura shi wani gari wurin da'awa, daga baya Allah ya aike shi ya tura shi yankin waɗancan garruka na Sadom, wasu garruka ne guda biyar, Annabi Lut ya je can. Saboda haka Annabi Ibrahim shi ya fara aikansa zuwa wani gari, sai suka ba shi labari ga albishir da suka zo masa da shi, za su je su halaka waɗannan mutane wanda suke aikata alfasha, mutane Annabi Lut alaihi salam.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Wamratuhu qa'ima, sai ga kuma wato matar Annabi Ibrahim tana tsaye. Imratu Ibrahim Sara aw Sara, wato matar Annabi Ibrahim wacce ake kiranta Sara ko kuma a ce Sara da ƙarfi akan rawun ne, wato wacce take sa farin ciki. Tana tsaye, takhdumuhum, tana hidima wa baki. Tunda an yi baki, to uwar gida tana tsaye tana hidima akan lamarin baki. To fa dhahikat, sai ta yi dariya, istabsharat, ta yi farin ciki, istibsharan bi halaki qaumi Ludin, farin ciki ne da murna na halakar da mutanen Annabi Ludu. Ko kuma wasu malaman tafsiri suka ce fa dhahikat ay hadat, Da ta yi dariyan nan, kamar yadda mai tafsirin Khazin ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce dahikat ɗin nan ai ta yi haida a wannan lokaci, saboda farin ciki sai ga haida ya zo mata. Shikenan farihat hatta kharaja min alhaid, ta yi farin ciki har haida ya fito mata. To bayan wannan haidan ya fito mata, fa basharnaha bi Ishaq. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa waɗannan mala'iku suka mata albishir da Ishaqa. Bashara hal mala'ika bi annaha satajidu waladan ismuhu Ishaq. Wayannan mala'iku suka mata albishir za ta samu ɗa, sunan ɗan ma Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub. Bayan Ishaq ɗin ma za ta samu jika, jikan sunansa Yaqub. Bashar wa Ishaq haza sayulad lahu waladun ismuhu Yaqub. Wannan Ishaq ɗin za a haifa masa ɗa, shi ma ɗan sunansa Yaqub. Ana dai mata albishir. Wa hiya ta'ishu hatta tara waladaha wa walada waladaha allazi huwa Yaqub. Za ta rayu har ta haihu, ta ga wannan ɗan nata ya girma, har ma ta ga ɗan ɗanta, wato jikanta Annabi Yaqub alaihi salam. Za ta ja waɗannan shekaru, suka mata albishir. Nan ma malaman tafsiri sun yi maganganu, me yasa ta yi murnan nan? Wato fadahi, me yasa ta wannan dariya? Malaman tafsiri suka ce ta yi dariya ne saboda ganin yadda Annabi Ibrahim da ya ganin baki ya yanka dan maraki ya kawo, a sai baki da basa cin nama. To a cikin da wanda basa cin nama sai abin ya bata dariya. Kai kayi, wato in ba shi ba ne sai ka ce kayi doki ka je ka yanka musu. To shikenan kuma ka yanka sai wanda ba sa ci ne, a shi har bujumi guda ka yanka. To wannan abun sai ya bata dariya. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan abun shine yasa ta yi dariya. Wasu suka ce a ta yi dariya ne da farin ciki saboda cewa za a halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam. Saboda haka wasu malaman tafsiri suka ce a farin cikin ta yi ta ne saboda albishir da aka mata cewa za ta haifi ɗa, saboda ta jima tana shauki. Kuma su ma da suka zo sai suka mata albishir, ba su yi ba Annabi Ibrahim cewa albishir shi zai haihu ba. Dalili, saboda shi Annabi Ibrahim kafin nan ma ya haihu da kuyangarsa Hajar, wacce sarkin Masar ya ba ita Sara ko Sara ya ba ita, kuma ta ba wa Annabi Ibrahim ya yi sadaka da ita. To saboda haka ita wannan Hajara din ta haihu, ta haifa masa da Ismail. A lokacin ma Ismail yana da shekara 13. To tunda shi ya riga ya haihu ya ga ɗansa, haihuwa ba zai zama yana shauƙinsa ba kamar yadda ita za ta ji tana shauƙin haihuwa, saboda kishi ne ma na cewa ga wannan sadaka daga zuwanta ta samu cikiyar ta haihu. Dalilin abin da take ji ya sa ma Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗauki wannan Hajar ɗin ya mai da ita wato Makka, ya ajiye ta ita da ɗanta Annabi Ismail alayhi salam. To saboda wannan yasa suka mata albishir, ita fi shauƙin aihuwa, sai suka gaya mata cewa to ita ma fa za ta aihu bayan wancan ta aihu da shekara 13, to ita ma za ta samu ɗa, wato za ta ɗauki juna, za ta haifi ɗa wanda zai zama ƙani ne ga Annabi Ismail. Annabi Ismail ya bai shekara 14 lokacin da aka yi albishir, shekaran Annabi Ismail shekara 13. To daga albishir ɗin zuwa da ta haihu an samu shekara guda, shikenan ya zama Annabi Ismail ya girmi Annabi Ishaq da shekara 14. Na'am.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
قالوا.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Shikenan sai Sara ko Sara matar Annabi Ibrahim alayhi salam sai ta yi farin ciki. Ƙalar sai ta ce ya wailata, kalmar ta'ajjub, kai abun mamaki, yanzu a alidu ana alidu ana jus, yanzu ni tsohuwan nan ma zan aihu. Tana shekara 99 a lokacin, shekarunta 99. Saboda haka ta yi mamaki, ta yaya za a ce za ta aihu alhali tana da irin waɗannan shekaru ɗin har shekara 99? Saboda haka ta yi wannan mamaki. To saboda irin wannan mamaki da ta yi na abin da ainihin wato za ta abin da za ta samu na ainihin aihuwa bayan wannan shekaru, wato ma walada faƙaɗu, tana da shekara 99, ɗari ba ɗaya ba ta taɓa haihuwa ba.
Wato alidu ba da haza, yanzu bayan shekara 99 na zama tsohuwa futuk, zan aihu? Wa haza ba ali Ibrahim shaykan, ga wannan mijin nawa ma, shi ma Ibrahim ya zama tsoho. Ibrahim lahu 120 sana, shi kuma mijin nata yana da shekara 120. To ita mai shekara 100 ba ɗaya da mijinta mai shekara 120, yanzu za a haihu bayan wannan tsufa? Kai, wannan abun mamaki ne. Take cewa lallai tana mamaki, ga mijinta ya zama tsoho, laysa lana walad, ba mu da mu taɓa haihuwa ba a waɗannan shekaru duka. A yumkinu annana najidu waladan ba da haza, yanzu bayan waɗannan shekaru za mu samu ɗa? Kai, wannan akwai abun mamaki. Inna haza la shay'un ajib, lallai wannan lamari abun mamaki ne ƙwarai da gaske. An yulada walad liharimain, waɗannan tsofi a ce an haifa tsofi irin waɗannan tsofi ɗa, a ce tsofi sun haihu, lallai wannan abun mamaki ne. Ƙalu, sai waɗannan mala'iku suka ce mata, a ta'ajabina min amrillah, yanzu kina mamaki akan lamarin Allah, ƙudratahu, kina mamakin ikon Allah ne? Allah shi yake samar da haihuwan, ba wai don akwai tsufa ko akwai yaranta ba ne, a lamarin Allah ne tabaraka wa ta'ala zai samar da. Rahmatullahi, ramar Allah, wa barakatuhu alaikum, da albarkokin Allah ya tabbata a gare ku, ahla baiti, mutanen wannan gida, gida Annabi Ibrahim alayhi salam. Ay inna Allah yunzilu rahmatuhu wa barakatuhu ala ahli baiti Ibrahim, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da rahamarsa da albarkarsa ga mutanen wannan gida na gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka ne ma, saboda wannan albarka ne da ta sauka, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin tawadunsa da aka tambaye shi ya za ya masa salati, sai ke cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kamar yadda aka saukar da wannan albarka ga alin Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Saboda haka innahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, hamidun, abun godiya ne, wato Mahmud ne, majid ko mai girma.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce to falamma zahaba an Ibrahim rawu, yayin da wannan tsoro da razana na lamarin baki ya tafi ga Annabi Ibrahim, zala khawfu an qalbi min qalbi Ibrahim, wannan tsoro da yake cewa waɗannan bakin wasu iri ne wanda ba sa cin abinci, abun ya bashi tsoro. To wanda suka ce masa su mala'iku ne, ai ma Allah ne ya aiko su, ai kan da aka musu za su je su halaka mutanen Annabi Lut alayhi salam, suka masa wannan albishir. To da ya ji haka, tunda mala'iku ne, to ai ba abun tsoro, dama sukan sun saba zuwa masa. To shikenan sai da ya ji wannan wajadul bushra, ga albishir da suka zo masa, atadul bishara bi waladin, wato sun zo masa da bishara cewa fa bayan halakar da waɗannan mutane shi ma zai samu ɗa, zai aihu. To shikenan akaza yujadiluna yujadilu rusulana, sai ya fara tambayan waɗannan baƙi, yana jayayya da su, wato yana tambayan suna bashi amsa, yana ƙara wata tambaya, yana tambayan su fi qaumi ludin, akan lamarin mutanen Annabi Lut alaihi salam, fi shani qaumi ludin, akan lamarin wato sha'anin mutanen Annabi Lut. Saboda inna Ibrahima, saboda shi lamarin Annabi Ibrahim la halimun kasirul anati, shi Annabi Ibrahim mai haƙuri ne, mai yawan yin abun sa a sannu sannu ne, baya son gaggawa, komai yana yin sa ne a hankali a hankali. Kasirul anat, mai yawan ainihin tafiya da abubuwa bi da bi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ajalatu minash shaitan wal anatu min Allah, wato gaggawa daga shaitan ne, jinkiri kuma daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. To shi yasa Annabi Ibrahim mai yawan tafiya da abubin abu a hankali ne, komai a hankali yake bin sa. Awahun raji'un ila Allah, mai yawan komawa ne kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Munib bidatillahi tabaraka wa ta'ala, mai yawan kuma biyayya bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka su da su a nan da ya ji wannan magana, saboda rahmaniya, wato tausayin irin na Annabi Ibrahim alayhi salam, shi yasa sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin al'umma dai akwai wanda zaka samu zuciyarsu akwai taushi. Kai Ibrahim, wato kai Abubakar, zuciyarka irin zuciyar Annabi Ibrahim ne alayhi salam, akwai rahama a cikinta. Saboda haka ya zamanto wannan raman sai yake tambayan wa'annan mala'iku, wato atalikuna qaryatan fiha 300 mu'minin, za ku halakar da alƙari'a, wato garin da akwai mu'mine mutum 300? Sai waɗannan mala'iku suka ce a'a. Ce to alhamdulillah, To yanzu za ku halakar da garin da akwai mutum 200 muminai, garin da akwai mutum 200 za ku halakar da su? Sai mala'iku suka ce a'a. Akwai inda yake son zuwa. Ya ce to za ku halakar da alƙariya da akwai mutum 40 a ciki? Sai suka ce a muminai mutum 40 wanda suka yi imani. Sai waɗannan mala'iku suka ce a. Ya ce to za ku halakar da garin da akwai mutum 14 wanda suke muminai? Nan ma sai suka ce a. Sai ya ce to fa ku sani ina fi a wato sai ya ƙara tambayan su tukunna, ya ce da za ku halakar da garin da akwai mumini guda ɗaya a cikin wannan garin? Sai suka ce a. Ya ce to ai wannan garin da kuka ce za ku je ku halakar da mutanen garin, ai inna fi lutan, a ciki akwai annabi Lut alaihi salam yana cikin wannan gari, kuma ka ce za ku je ku halakar da mutanen waɗannan gari. Saboda haka iz la tahlikuhum lianna fiha lutan, saboda haka ku yi haƙuri kada ku halakar da su, saboda annabi Lut yana cikin wannan gari. Qalu, sai waɗannan mala'iku suka ce masa nahnu a'lamu biman fiha, ai mu mun san wanda suke cikin wannan gari, mun san mu'minin ciki, mun san kafurai. Falamma qala Ibrahim mujadala, yayin da wannan Annabi Ibrahim din ya ci gaba da tambaya, ku yi haƙuri mana, ai za su yi imani, ya ci gaba da kiransu tukunna a ja lokaci da ya tsawaita wannan. Qalu, sai waɗannan mala'iku suka ga Annabi Ibrahim:
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Shikenan sai mala'iku suka ce ya Ibrahim, ya kai annabin Allah Annabi Ibrahim, arid an hadha, ai hadha jidal, ka bar wannan jayayyar na, ka bar wannan cewa akwai kaza akwai kaza, kar a halaka su, ai haƙuri, ka bar wannan magana. Innahu qad jaa amru rabbik, ai lamarin Ubangijinka na halakar da su ya zo. Saboda haka wa innahum atihim azabun ghairu mardud, ga wani irin azaba ya zo daga Allah, wannan azaban kuma ba wanda ya isa mai da shi. Saboda haka takallama sultanul uluhiyya, wato jalala ta yi magana, ba wanda zai mai da, wato an zo da masarin jalala ne, ba wanda ya sai tare. Saboda haka Ibrahim, aridan haza ya Ibrahim, ka kauda kai ga barin wannan, haula'i halakuhum ata la maradda lahu, saboda haka waɗannan halakansu ya zo, ba wanda zai mai da wannan halaka. Hatta al-khalil la yanfa fi hadha, hatta khalil, khalilur Rahman, a matsayin ka na madadin Ubangiji, to a nan fa badadantakan ba za ta yi amfani ba, saboda lamarin ya riga ya zo, ba wanda zai mai da wannan, Allah ya riga ya hukunta wannan abun zai faru. To saboda haka shikenan suka ce bye bye, yanzu za mu tafi, za mu je mu samu annabi Lut alayhi salam, mu gaya masa ga aikan da aka aiko mu gare shi na halakar da waɗannan mutane. Sai waɗannan mala'iku suka fita suka tafi wurin annabi Lut alayhi salam. To yanzu gashi za su shiga wurin annabi Lut, za mu ji shi ko me ya faru da suka shiga wurinsa. Na'am.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Suna zuwa wurin annabi Lut. Walamma ja'at rusuluna Lutan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayin da waɗannan manzannin namu mala'ikun suka zo wurin annabi Lut alaihi salam, si abihim, wato lamarin sai yayi ainihin wato ya ainihin bakanta masa, saboda ya ga baki mutane kyawawa, sannan ya san aikin mutanensa, mutanensa suna mummunan aiki, saboda ka sai abun ya dame shi. Ja alqawmuhumul malaika, waɗannan mala'iku suka zo wurin annabi Lut alayhi salam, fa hazina lamma ra'ahum, sai bakin ciki yayin da ya gansu, wato da ya bakin ciki ya ce wannan duka wato tajalliyatun wahida wa kullu mashhadin yushahidu ma yunasibu halahu. Shehu ya ce tajalli ne daban-daban, amma kowa yana ganin abin da ya dace da halinsa ne. Shi Annabi Ibrahim tunda da bishara aka zo masa, to sai suna zuwa sai suka ce salamu, shi ma sai ya ce salamu, ya karɓe su wani biyu har yanka dan maraki. Shi kuma wannan tunda da azaba suka zo, duk da bai san su waye ba ne, amma yana ganin sai ya ji abun bai ji daɗi ba, abun ya munana masa. Ya ce to kowa sun zo da Annabi Ibrahim da bushara, sun zo wa annabi Lut kuma da wani abu daban. Saboda haka tunda sun zo masa da wani abu ne, shi yasa ya zama to abun ya munana masa. Si abihim wa Ibrahim wajada bishara, Annabi Ibrahim kuma ya samu bishara lamma ra'ahum, yayin da ya gansu, saboda haka suka ce masa salaman, suka ce salamun, wato aminci ya tabbata a gare ka. Shi kuma Lutu da ya gansu ya ji bakin ciki, saboda haka ya zamanto wa daqa bihim zara, saboda haka sai zuciyarsa ta yi kunci saboda wannan abin da ya gani. Kama waƙa jamal Ibrahim waƙa jalal Lut, kama yadda Annabi Ibrahim ya samu jamala, suna zuwa shi jamala ya samu, shi kuma Annabi Lut suna zuwa sai ya samu jalala. Saboda sun zo wurin Annabi Ibrahim, za a samu ga matarsa tana tsaye, ita ce jamalan dama, fadahikat, daren ta nan jamala ne. Shikenan me za a samu? Za a samar da, sai aka mata albishir za su samu da walad, kuma dama kamala ne. To shikenan ga ainihin jamala, ga kuma jalala, ga kuma kamala, za a samar da kamala. To saboda haka shi kuma Annabi Lut alayhi salam suna zuwa masa sai ainihin ya ji bai ji daɗi ba. Waqa jalal Lut kama waje da Ibrahim bas waje da Lut kaf, kama yadda Annabi Ibrahim ya shimfiɗa musu fiska, ya ji abin da yake so ya shimfiɗa, shi kuma Annabi Ibrahim, Annabi Lut alayhi salam sai zamanto abin ya kuntata a gare shi. Shi wannan ya yabe kewa da su, wannan kuma sai haiba ya kama shi, wato jalala sai ta kama shi Annabi Lut alayhi salam. Wato ja'u wa hum hasanul wujuhi, sun zo Annabi Lut suna da kyawun fiskoki, kuma ya san mutanensa suna ainihin wato aikata alfasha. A sanahum Jibril alayhi salam, wanda ya fi kyau a cikin waɗannan bakin nasa shine mala'ika Jibril alayhi salam. Kulluhum murdun hasan, dukan sun zo yan samari samari kyawawa. To shikenan sai abin ya kuntata a gare shi saboda mutanensa suna neman maza. To sai ya ce me? Kala hadha yawmun
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Annabi Lut alayhi salam sai ce haza yawmun asif, wato shadidin alayya, lalle wannan wuni ne, wannan rana ce mai tsanani a gare ni. Mutanen Annabi Lutu su ne wanda suka fara aikata wannan aiki na alfasha, suna zama a majalisosinsu. Idan bako ya zo, ya ku zunahu, sai su kama wannan bakon, fa ya dauna fi dubur, sai su masa fyaɗe ta dubura, suna neman maza. Yatanawabuna, suna na'ibanta, wato ɗaya karɓe karɓe suke yi. Idza faraga haza qama haza, idan wannan ya gama wannan ma ya fara yi, idan wannan ya gama wannan yayi, suna ainihin na'ibantan juna. Wa idza faraga haza qama haza ta yaf'alu kulluhum, har dukan su kowa ya alfasha da wannan wanda suka kama din. Wa idza jalasu, idan kuma suka zauna, wa lam yajidu daifan, idan ba su samu bako ba, sun jira sun jira ba bakon da ya shigo wanda za su yi alfasha da shi, shikenan hamala ba'dhum ala babin fata'amalu bi hazihi fanahahum Ludun falam yanfa. Idan ba bako sai su kama junansu, wannan su yi da wannan, wannan su yi aikin ainihin alfasha da wannan. Annabi Lut alayhi salam ya hana su, sai wannan hanuwan ba su hannu ba, wa'azin da ya musu bai amfanar ba. Saboda fantakala, sai Annabi Lut alayhi salam sai ya kaurace, lalle zama da ku akwai bala da zai zo, duk wanda suke aikata irin wannan alfasha, wato zama da su hatsari ne ƙwarai da gaske. Allah zai aiko da azaba, azaban ta same su. Saboda haka kar ka zauna cikin mutanen da suke aikata mummunan aiki, kamar yadda Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, yake masa wasiya, yake cewa ya kai ɗana, idan ka ga mutanen banza wanda suke aikata aikin banza, kar ka zauna da su. Idan ma kai mutumin kirki ne, kirkinka ba zai amfane su ba, sannan azaba za ta iya saukowa ta game da kai da su ɗin gaba ɗaya ku halaka. Kai mutumin kirki ne, haka bai amfane ka ba, azaban da Allah ya turo kan mutanen banza sai ta shafe kai ma ka halaka. Yace ina horon ka ringa zama wurin mutanen kirki, saboda in kai ba mutumin kirki ma, zama da mutanen kirki sai ya amfane ka. Idan kuma kai mutumin kirki ne, sai ka karu da alkhairinka. A wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi malaikatu sayyahin, Allah yana da wasu mala'iku masu yawa a doron ƙasa, yaltamisuna majalisaz zikri, suna neman wurin da ake ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan sun samu irin wannan wurin, za su kira sauran mala'iku, na du halin mu ila hajatukum, halin mu ila hajatukum, ku zo ga bukatan ku ta samu, ga abin da kuke nema ya samu, ku zo. Idan sun zo, Shikenan sai su ce musu to zo su kewaye waɗannan mala'iku, mala'iku su kewaye waɗannan bayan Allah da suke ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, rama ta lulluɓe su. Sai Allah tambayi waɗannan mala'iku, me kuka samu bayina suna yi tare da Allah ya fi su sani? Sai ce ai suna tasbihinka, suna gode maka, suna ambatonka. Sai Allah tambaye su, me bayin na wannan suke nema? Sai mala'iku su ce wa Allah suna neman rahamarka. Me suke tsoro? Azabata. Allah ce to na ba su rahama, na gafarta musu, na tsare su kuma daga azaba. Sai wayannan mala'iku ce Allah, ai akwai wane shi ba ambaton Allah yake yi ba, ba karatun Qur'ani yake da shi ba, ya zo ya zauna gefe ne, yana da buƙata, yana jira idan sun gama yayi magana da wani a cikin su. Sai Allah ya ce musu hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne wanda duk wanda ya zauna da su ba zai tsiyace ba. Saboda haka idan ka zauna da mutanen kirki sai zama da su ya amfane ka, idan kuma ka zauna da mutanen banza, ko kai mutumin kirki ne, wannan zaman ba zai amfane ka ba. Saboda haka Annabi Lut alaihi salam sai ya ƙaura ya bar waɗannan mutane saboda abin da suke aikatawa na alfasha, mummunan aiki da suke na neman maza, sai ya koma gefe. Da ya koma gefe, fantakala muhajiran, sai ya ƙaura ya yi hijira ya bar su. Wa zawjatuhu Wahila kafira aduwa qalbuha ma al-kuffar, matarsa kuma ana kiranta Wahila, kafira ce, zuciyarta yana tare ce kuma kafirci, wato ba ainihin ha'inci na aure suka yi ba. Abdullahi ibn Abbas ce ba wani wata mata daga cikin matan annabawan Allah da taba aikata abin da ya shafi wato ha'inci na aure, sai dai ta kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba ta yi ta yi ha'inci na aure ba. To saboda haka shikenan ta zama tana tare da kafirai, zuciyarta yana tare da su. Ita ce to wato kada ku yi bakin ciki da wannan ƙaura da yayi. Saboda haka la takafu la futakum shay, ba abin da zai kubuce muku na cewa saboda ya ƙaura. Saboda haka idza jaa hudayfu in kana laylan fa ana aqudun nar, idan baki suka zo, idan da dare ne zan hura wuta. Idan kuka ga wuta tana tashi da dare, to ku gane cewa yau fa akwai baki a wannan gida, ku halasto kawai ku nemi abin da kuke nema na neman maza. Wa'lamu anna hunalika dayf wa idza kana nahar ad-dakhinu, idan kuma da rana ne zan hura wuta sai in kashe ta, in sa ganye da waye, sai ga hayaki yana tashi. Idan kun ga hayaki da rana, to ku sani cewa akwai baki nan ma ku zo ku nemi abin da kuke so. Saboda haka yayin da waɗannan baki suka zo, samari ainihin matasa kyawawan masu kyawun fiska, wanda fi su kyau shine Jibrilu. Sai wannan mata ta tashi sai ta hura wuta. Fa hazina Lut, Annabi Lut sai bakin ciki saboda zuwan waɗannan baki, saboda ya san mutanensa suna ainihin aikata irin wannan mummunan aiki na neman maza. Saboda haka fadakalatil mar'a, sai wannan mata sai ta tada ta hura hayaki, saboda da rana ne, sai hayaki kawai suka ga hayaki na tashi, saboda su ba su ga lokacin da waɗannan baki suka shigo ba. Kawai dai Annabi Lut alaihi salam ya ga baki a gidansa, bai san ina suka bi ba, ko mutane sun gani ko ba su gani ba. To shikenan ita kuma sai ta tada hayaki. Faja'ahu qaumuhu a lamma alimu bihim, yayin da waɗannan mutane suka ga alama cewa baki sun zo, sai suka taho. Yura'una, wato yusra'un, suna gaggawa ilaihi, suna sauri rige-rige, kowa yana sauri cewa an yi baki yawa gidan Annabi Lut alaihi salam, abun nema ya samu, abun nema ya samu, suna gaggawa. Wato wa min qablu, a tun kafin qabla maji'ihim, kafin zuwan waɗannan baki, dama mutanen Annabi Lut alaihi salam kanu ya'maluna sayyi'at, sun kasance suna aikata mummunan aiki. Wa hiya itiyanur rijali fil adbar, shine aikin neman maza, suna zuwa maza ta duburansu, wato suna aikata homo, dan homo ne. To saboda haka qala Lut, sai Annabi Lut alaihi salam ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, haula'i banati, waɗannan ƴaƴana ne mata, utruku daifi wa tazawwaju banati, ku bar baƙi nan nawa maza, ku auri ƴaƴa mata, ku auri ƴaƴana mata. A Lut laysa lahu min al-aulad illa al-banat, Annabi Lut alayhi salam ba da ƴaƴa maza sai ƴaƴa mata. Saboda haka ya umurce su da su auri ƴaƴansa mata, amma da sharadi su zo su yi imani su musulunta, sai ya aura musu ƴaƴansa mata. Fastagnuna bihinna an ityan rijal, sai ku samu wadatuwa da waɗannan ƴaƴa nawa mata, ku bar zuwa wa maza, ku bar neman maza. Biziwajikum allati hunna a kullum banati bi zawjatikum, wato ku zuwa ainihin matayenku wanda dukansu yayana ne. Wala ta ta'arradu li adyafi, kada ku bijiro ku zo wa ainihin baƙina. Malaman tafsiri suka ce ko kuma dai ya zama to banati, to Annabi wato uba ne a cikin al'ummarsa. Saboda haka dukkan 'ya'yan wannan al'umma 'ya'yan Annabi Lut ne alayhi salam. Saboda haka zo su auri mata wato a cikin waɗannan al'umma, ya dukkan mata a cikin al'ummarsa 'ya'yansa ne. Kar su zo su nemi maza su aikata alfasha da maza. Saboda haka ga mata, ku zo ku auri mata, ya zama to kun aure su sai ku wadatu da su ga barin neman maza. Saboda hunna da haru lakum, su mata su suka fi tsarki a gare ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku bar aikata wannan aiki na neman maza. Saboda haka wala tukzini wala tukzuni, kada ku kunyata ni, ai la tafdahuni, kada ku kunyata ni akan lamarin fi daifi, akan baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba wani mutumin kirki wanda zai kasance ya amurkum bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, wanda zai umurce ku ya ce ku aikata kyakkyawan aiki, ya hana ku aikata mummunan aiki? Ba za a samu wani mutumin kirki a cikin ku ba wanda zai ce waɗannan wato mata kada ku ne, wannan maza kada ku zo musu, ku bar aikin aiki? Ba za a samu ai mutumin kirki a cikin ku ba? Sai Annabi Lut yake gaya musu haka, wato ba mutumin kirki a cikin ku wanda zai ainihin sanar da ku cewa ya muku umarni da kyakkyawan aiki, ku bar aikata wannan mummunan aiki na neman maza, ku nemi mata, ba mutumin kirki a cikin ku? Sai suka ce masa, wato ƙalu, sai suka ce laqad alimta, haƙiƙa ka sani, malana fi banatika min haqqin, ka san ba mu da wata buƙata a yaya mata, wato min hajatin la jilla fi banatika, ba mu da wata buƙata a yayanka mata, mu ba ma son mata, maza muke so. Suka gaya masa haka. Kuma haka duk wanda yake irin wannan aiki zai zamanto a hankalinsa baya kan mata, kawai maza shine bala'i ne, wato maza yake nema. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, lalle kai hakika kai ka san abin da muke nufi, min itiyanir rijali wato fi adbari, su kansu sun san mummunan aiki suke aikatawa, saboda munin aikin nasu suna ɓoye wannan aikin. Saboda haka suka ce ai kai ma ka san me muke nufi. Saboda haka suka yi ainihin kunya, ba su faɗi aikin da suke aikatawa ba na mummunan aikin, cewa wato ka san abin da muke nufi, ba mata muke so ba, maza suke buƙata. Shi suka gaya masa haka.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da suka faɗa masa haka, ka san mu abin da muke nufi, ba mu da bukatan mata, maza suke so su nema. Saboda haka ƙala, sai Annabi Lutu ya ce law anna li bikum quwwatan, da ina da wani ƙarfi, ɗaƙatan iyawa, au awi ila rukunin shadidin, ko ina da wasu jama'a, wasu dangi na masu ƙarfi, tansurini, da za su taimake ni, labadashtu bikum, da wallahi mun kama ku da ƙarfi, mun yi hukunci a kanku, ba za mu ba ku daman ku aikata abin da kuke son aikatawa da maza ba. Qala Lut law kana li quwwatan, da ina da ƙarfi, aw kana li ashiratun, da ina da wasu dangi, wato labadashtu bikum, da na kama ku. Da shi Annabi Lut alayhi salam shi bako ne, Allah ya koyi cikin waɗannan mutane, ba mutanensa ba ne. Asali shi dan uwan Annabi Ibrahim ne alayhi salam. Annabi Ibrahim ya tura shi wani gari, daga baya Allah ya aiko shi zuwa Sadum da waɗannan alƙaryu da suke gefen Sadum. Saboda haka shi ba dan uwansu ba ne, ba dangin waɗannan gari ba ne. Sai ya faɗi haka. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu akhi Lutan kana yawi ila ruknin shadid. Ai Allah ya rahama ga dan uwa Annabi Lut alaihi salam, ya ce da yana da wani ainihin wata katanga mai ƙarfi da zai jingina gare ta, bai sani ba yana da babban ita ce, wato yana jingine da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake da Allah ai yana da babban ƙarfin da ba mai ƙarfi kamar sa. Saboda haka sai na Rasulullah ne ce ai yana da ainihin wani ainihin ginshiki da yake jingina da shi. To daga wannan rana da Annabi Lut ya faɗi wannan, wato min zalikal waqt, daga wannan lokaci din, ma arsalallahu nabiyyan illa fi ashirati qawiyya, Allah bai ƙara aiko wani annabi ba sai a cikin ainihin jama'a masu ƙarfi. Idan a gari ne, wato kabilan da ta ƙarfi tafi ainihin wato galaba, sai Allah ya aiko a wanda ya zamanto annabi a cikin wannan jama'a. Saboda haka qalu ya Lut, sai suka ce wa Annabi Lut su waɗannan baki, Inna rusulu rabbika, ka sani mu fa bakin Ubangijinka ne, saboda haka lan yasilu ilaika, waɗannan mutanen naka ba za su samu daman isowa gare ka ba. Saboda haka fasri bi ahlika bi qidin min al-layli, kai tafiya, dama al-isra'u ko wato tafiyan dare ne, saboda haka tafi da wani yanki na dare tare da waɗannan bakin naka, wato har da mutane da iyalanka, bi qidin min al-layli, da wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun, kada wani mutum ɗaya daga cikin ku ya waiwaya, illa imra'ataka, sai dai matarka, fa innahu musibuha ma asabahum, ita kan duk abin da ya samu waɗannan mutanen naka zai same ta, saboda zuciyarta yana tare da su, ita ma kafira ce. Ainihin mala'iku sai suka ce Annabi Lut alaihi salam, kada ka ji tsoro, waɗannan ba za su ainihin sadu zuwa gare ka ba, saboda haka tafi wani yanki na dare tare da ainihin iyalanka. Wa kuruj wala taltafit ahadun min jama'atin, kar mutum ɗaya waiwaya, kar mutum ɗaya waiwaya daga cikin jama'arka, li alla yara azima ma yanzil bihim, saboda kada ya waiwaya ma ya ga girman irin azaba da za ta sauko wa waɗannan mutane, saboda li'anna man ra'a hadha, anna man ra'a al'azab rubbama zaqa minhu, domin duk wanda ya ga wannan azaba da yawa shi ma zai daɗani wannan azaba. Saboda haka ba wanda zai waiwaya illa imra'atuka, sai dai matarka, fahiya min al-kuffari, ita kam tana cikin kafurai. Saboda haka musibuha ma asabahum, abinda ya same su wayannan kafurai zai samu wannan matar taka. Saboda haka lam yakhruj biha, saboda haka wasu malaman tafsiri suka ce annabi Lut bai fita da ita ba. Wa qila kharajat wal tafatat, wataƙila kuma an fita da ita sai ta waiwaya, ta ga azaba yana sakwa, sai ta ce wa qauma, wayyo mutane na, wayyo mutane na, ta juyo tana ihu. Shikenan ita ma sai dutse ya zo mata daga sama, faqatalaha, sai dutsen nan ya kashe ta. Saboda haka lamma ta qaumu naharan, yayin da wayannan mutane suka zo da rana, har walu ila dayf, sai wayannan mutanen Annabi Lut suka yi gaggawa suka zo wurin baki. Wanda yake gaba a wannan baki shine mala'ika Jibrilu. Da suka zo, wa huwa ajmaluhum, shine kuma wanda yafi kyau, su kuma dama suna neman kyakkyawan namiji ne, wato su yi ainihin aikata alfasha da shi. Fa ja'a rajulun, sai wani mutum ya zo yana so ya nemi mala'ika Jibrilu ya aikata alfasha da shi. Aka zai Jibrilu yuridu an ya'mala bihi amala, ya kama mala'ika Jibrilu na sai irin wannan aiki tare da shi. Fa masa Jibrilu wajhahu, sai mala'ika Jibrilu sai ya shafi fiskansa. Fa waraja wajhu kalqafa, take sai ga fiskansa ya dawo kaman ƙeya, ba ido, ba hanci, ba baki, ba komai, wala uzun, ba kunne, wala shay shay ya ce ba komai da ya saura fiskansa, kamar yadda ka san ƙeya. Shikenan ya dawo sumul, fiskansa ta dawo haka. Shikenan da aka da abun nan ya zama bakau, ya mujuna wa yaquluna sahara haza ludan haza saharana, Ludu wannan ya mana siri, Ludu ya mana siri, yau fa Ludu ya zo da tsafi, Ludu ya zo da tsafi. Suka ringa ihu suna faɗan haka. Haza awwalu man zaqu fi nahari, ya ce ma zaqu fi nahari, wannan shine farkon abin da suka gamu da shi da rana, irin wannan azaba na maida wasu su dawo ainihin fiskan su ya dawo kaman keya. Wa kharaju laylan, sai suka fita da dare. Sala Lut, sai Annabi Lut yake tambaya waɗannan bakin nasa, tunda kun zo saboda halakar da wato mutane na, to yaushe wannan azaba za ta sauka, yaushe wannan halaka zai kasance? Sai suke tambayan wato annabi Lut yake tambayan waɗannan bakin nasa, su wa'annan mala'iku. Sai suka ce inna mau'iduhum as-subhu, a inna mau'idahum as-subhu, ka sani alƙawarin da aka yi azaban za ta zo din za ta zo da asuba ne. Qala Lut yuridu ajala min zalik, Annabi Lut sai shi kuma yana so a musu azaba, halakan ta zo kafin asuba ma, yana son abun da yafi wannan sauri. Saboda haka sai ya ce kai, asuba anya bai yi nisa ba, har asuba yanzu ba za musu azaba yanzu kai a gama da su a huta ba? Sai suka ce wa Annabi Lut, alaysa subhu bi qarib, yanzu asuban ba kusa ba ne? Asuba ai ya kusa ai, yanzu dare muke ba, nan da asuba asuba za a halakar da su. Saboda haka sai suka Annabi Lut suka gaya masa cewa asuba kusa ke na'am.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Shikenan a falamma jaa amruna bi ilakihim, yayin da lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo, wato na halakar da waɗannan mutanen Annabi Lut alayhi salam, ja'alna aliyaha qurahum safilaha, Allah sai ya maida Saman wannan alƙaryun nasu ya mai da ita ƙasa, aka yi upside down, sama ya koma ƙasa, aka kifa wannan garin. Lamma ja al-lailu, yayin da dare ya zo, nazala Jibrilu, Jibrilu sai ya sauka, sai ya kama garuruka guda biyar, mudunul khams, garuruka ne guda biyar duka Jibril ya kama waɗannan garin, alarishi akan fiffikensa, ila an balaga ananas sama'i, ya ɗauki wannan garin har zuwa ƙololuwan sama. Da ya je sama, faƙallabal qura, sai ya kifa wannan garin, sama ya koma ƙasa, fasarat aliyaha safilaha, na sama ya koma ƙasa, fagaraqahum fil bari, sai ya dulmuyar da su cikin teku, cikin ruwa. Wa amdaru asna zalik, a cikin wannan kuma bayan jiyo da su aka musu ruwa, amma ruwan bi hijaratin minas sama, wato aka musu ruwa na duwatsu daga sama wanda suke daga cikin wutan jahannama. Wa usira fi hadhihi sinin al-akhira ala tilka al-qura, Shehu ya ce a wannan shekaru, shekarun baya bayan nan, an samu gurbin wannan ƙaryu na Annabi Lut alayhi salam. Wannan wurin, Shehu ya ce har lokacin da aka gane ciyawa ba ta tsuruwa wannan wurin, saboda irin azaba da Allah ya sauke wannan wurin, garin ya lalace gaba ɗaya, sun halaka. Saboda haka a Jibril sai ya zubar da su. Fa amdarna alaihim bi hijaratan min sijil, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu ainihin duwatsu, wato ruwa na duwatsu wanda suke gashe daga cikin wutan jahannama. Jibril wahdahu rafa tilka alqura bikilahima bikila bi kamiliha, Jibril shi kadai ya ɗauki wannan alƙaryun gaba ɗayan su, garuruka dukan su guda biyar ya ɗauke su, ila an balaga anana sama, har ya kai su zuwa ga sama. Ya daga sun nan ba su ji girgiza ba, su ji wata alama ba. Masa haddiku, shi ya ce zakara ba ta yi cara ba ta gane cewa an yi wani girgiza ko an daga garin, ko kuma wa ma nahiqal himar, jaki bai yi kuka ba ya gane cewa an yi motsi har ya ce zai yi kuka. Haka nan wala na ba alkalab, kare bai yi haushi ba, saboda in kare ya ga sabon abu ko wani bakon abu zai haushi. To kare ma bai yi haushi, bai gane cewa kowa na bacci, ba wanda ya farka. Lam yastaqiz minhum ahadan hatta dammarahum jami'an, ba wanda ya farka ya gane cewa an daga wannan gari har Allah ya kifo da su, wato malaika Jibril ya juyar da garin a kife da su. Bi hadha ta'lam anna nuzul 5000 min al malaika yawm al badr ikraman lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce da haka za a gane cewa sakowan mala'iku ranan Badar, mala'iku 5000, wannan Allah ya yi shi ne saboda girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai don he mala'iku 5000 sun zo ba ne za a iya kashe kafirai a yaƙin Badar. A'a, ga mala'ika Jibril shi kadai, shi din ma da fiffike rishahu, wani gashi na fiffikensa ne ya daga garuruka guda biyar gaba ɗaya ya kifar da su. A kuma yaƙin Badar ne akwai mala'ika Jibril a ciki, don shi ya sa rawaninsa daban. Wasu malaman tafsiri sun ce ya sa rawani ne yellow, ya zama yana bambanta da sauran mala'iku. Wasu suka ce a jan rawani ya saka, sauran mala'iku suka sa yellow. To saboda haka ba wai zuwan mala'iku 5000 sai sun zo kafin nan a samu nasara yaƙin Badar ba, an kawo mala'iku 5000 ne saboda girmama kadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa amma halakul kuffar fa yakfihi Jibril wahdahu, amma halakar da kafirai ai mala'ika Jibril shi kadai ya isa, duk kowa zai halakar da shi, shi kadai ya isa. Ai mala'ika Azrail shi kadai ne, amma duka duniya yake halakar da ita, kowa yake zarar ransa. Sannan su mala'iku, wato yanda duniyan take a wurin su, ka dabaqati baina lil akili, kamar ako shine an kawo ma plate ne na abinci, an zuba abu, kai buɗe bakin nan kana ji kamar zaka ci babu, sai a kawo plate an zuba abubuwan da yake ganin sun ma kaɗan ma. To kamar inda yake ganin hannunka zai iya kaiwa ko ina, kuma lokaci ɗaya zaka iya gama da wannan plate ɗin, har ma kana ji idan bako zai zo zaka ji kai wannan kan fa ya kamata kar bakon nan ya san da shi. To haka mala'ika yake kallon duniyan gaba ɗaya, dukanta yana ganin damanta a lokaci guda ɗaya. Saboda haka sako da mala'iku 5000 ranar Badar girmamawa ne ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hum nazaru ta'ziman li shanil Mustafa wa ikraman lahu, sun sauko ne saboda girmama lamarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ƙara nuna karama da girma, wato karamci da girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka walau kusida halakahum lakafa Jibril wahdahu, da an so halakar da su da mala'ika Jibril shi kadai ya isa li halaki jami'il umam, Jibril kadai ya isa ya halakar da dukkan al'ummatai da suka zo tun farko, tun zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshe. Fa huwa allazi halaka jami'a man taqaddama min al-umam, saboda shi Jibrilu shine wanda ya halakar da dukkan al'ummatai da suka gabata. Su ma mutanen Annabi ainihin Hudu shi ya musu tsawa, aka musu tsawa, wato mutanen Annabi Salihu, shi wato mutanen Annabi Salihu da aka yi wa tsawa, su ma shi ya musu tsawa, ya kuma bayan gari yi tsawa, shikenan suka waye gari dukan sun halaka saboda wannan tsawa da aka musu. Allah ce fa amdarna alaihim, sai aka musu ainihin ruwa hijaratan, Min sijil, wato duwatsu wanda suke cikin min dinin dubi bin nar, da wani irin tabo ne wanda aka ainihin gasa shi da wutan jahannama. Irin wannan tabon kuma ya zo mandudin, wanda ya zama mutatabin, wato yana bibiyan juna kamar yadda ruwan sama yake zuwa ratatatata, haka wannan duwatsun suka ringa saukowa ratatata bibiyan juna. Sannan musawwamatin, kowanne da alama, mu'allamatin alaiha ismu man yurma biha, kowane dutse an rubuta sunan wanda za ta faɗi kansa, kowa da sunansa a jikin kowa dutsensa an rubuta sunansa. Saboda haka kowane dutse an rubuta sunan wanda za ta halaka inda rabbik. Wannan kuma wa hadha waqa inda rabbik, wannan kuma daga wurin Ubangiji haka duwatsun suka zo, kowanne a rubuce. Inda ai fi hukumin Allah tabaraka wa ta'ala, da aka ce nan inda rabbika, saboda a ƙa'ida mutane sun san inda yana cikin zarfu ne, shi kuma Allah a wurinsa shi wace laysa lahu zarfu makanin wala zamani. Shi lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala bai da abin da malaman nahu suke cewa zarfu zamanin ko zarfu makanin, bai da wuri a ce ai wannan duwatsun su zo daga wurin Ubangijinka, ai Allah bai da wuri da za a ce daga wurin Ubangiji, kuma bai da wani lokaci za a ce sun zo lokacin ai daga wurin, a'a, an ce inda rabbik ne, an faɗi wannan zarfu ne saboda gane ai fi hukumin lahi, wannan cikin hukuncin Allah ne tabaraka wa ta'ala, haka lamarin yake. Saboda Allah laysa lahu zamanun indahu, wato bai da zamani a wurinsa, bai da wuri, wato fi hukumihi fakat, a cikin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadha hukumul lahi, wannan hukuncin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa ma hiya, wannan abun da ya kasance na ainihin halakar da ainihin waɗannan mutane, alhijaratu aw biladihim, wannan duwatsu da suka sauko ko kuma garin waɗannan kafurai na Annabi Ludu, ay min azzalimina ali makkata, bai zamanto daga mutanen Makka, wato bi ba'id, bai zamanto abu ne mai nisa ba. Wa athar tilkal qura mar'iyya li Quraishin fi asfarihim ila Sham, wannan garin da ake magana na Sadum din, ai hanyar su ne na zuwa Sham, ya faru a ƙasar Syria ne Sham. Saboda haka hanya da suke tafiya kullum kasuwanci, suna wuce wannan garin Annabi Lut din, suna ganin yadda ƙasar har yanzu take baka irin ko ciyawa bai ya fitowa, sun ga yadda wurin yake. Saboda haka allazina halaku, wanda suka halaka, fa hal tadabbaru, me yasa su ba za su lura ba, su wazantu da abin da ya faru da mutanen Annabi Lut? Abin nan ya faru da su ne saboda sun karyata annabinsu Annabi Lut alayhi salam, annahum sayalikuna ka haula'i, su ma fa su sani mutanen Makka idan suka ci gaba da karyata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aikata munanan ayyuka, Allah zai halakar da su kamar yadda ya halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam. Saboda haka ana gangaro musu da waɗannan kissosi ne da ya kissan Annabi Nuhu alaihi salam da abin da ya faru da shi da mutanensa suka karyata, Allah ya halakar da su da tufana, da mutanen Annabi Hudu alaihi salam da suka karyata, Allah ya halakar da su suma, wato Allah ya tura musu iska ta ringa ɗaukan su sama tana jifa da suna halaka da suna fille kayukansu. Hannan abin da ya faru da mutanen Annabi Salihu, su ma sun karyata suka soke taguwa da Allah ya tura musu na wannan ni'ima, su ma Allah ya ainihin halakar da su da tsawa, aka musu sai hatan wahida, tsawa guda da kawai ta halakar da su gaba ɗaya. Fasbahu fi diyarihim jasimin, suka waye gari a cikin gidajen su a gurfane. To haka nan kuma su ma mutane Annabi Lutu, an shigo da magana Annabi Ibrahim ne saboda tan ne za ka kawo kissan Annabi Lut alaihi salam, saboda yan aikan sun bi hannun, wato sun bi hanya sun rabe wurin Annabi Ibrahim kan su isa wurin Annabi Lut. Shi Annabi Ibrahim ba halakar da mutanensa ba. To kuma mutanen ku ji yanda aka halakar da mutanen Annabi Lut. To fa ku wazanto ku gane wannan annabi gaskiya ne, wannan Qur'ani da yake karanta muku gaskiya ne. Idan kuka karyata, abin da ya samu waɗancan kuma zai same ku. Saboda haka Allah ya tsare mu. Karama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب الذات وبالصفات فكلنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان وتدنا إلى الإحسان وانظر إلينا نصر الدين عدل الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجازي أن.